Ta sabuwa a Nijar, cece kuce na shirin barkewa tsakanin magoya bayan sojawa da kuma 'yan gwagwarmaya da sauran talakawa a ƙasar Nijar kan batun da ministan tsaro, ko kuma in ce ƙaramin ministan tsaro, Janar Salifu Modi da ya fito ya bayani a gidan talabijin na ƙasar Nijar a shekaran jiya. Inda a cikin bayanin nashi ya kora bayanai da dama ɓangaren abin da ya shafi tsaron Nijar, tsaron abubuwa da dama dai na ci gaba cikin ƙasar Nijar da nasarar da aka samu ta fannin tsaro. A cikin wannan bayanin nashi akwai inda ya bayanin ɓangaren cewa sun siyo makamai daga ƙasashen waje, kuma ƙasar Benin ta riƙe musu makamai. To akwai 'yan ƙasa da dama da suka fito suna raddi akan wannan magana, inda abin yake faman ya koma cece kuce. Ga kaɗan daga cikin bayanin da ake cece kuce akan shi. Ku saurara da kyau.
Ta'ala barakatuh. Tambaya ce nake ma chef d'état major Salifu Modi. Yace bisa tele sun yi commande engin wajen hiya da 100, an tare su bisa porkin Cotonou, Benin. Tambaya nake yi, masu bashi shawara, masu yi mishi magana da ake cewa conseiller, masoyin shi ne ko makiyin shi ne? Masu san Nijar ne ko masu son su shiga Nijar cikin rijiya ne? Haba haba, kowanne bai da hankali ya san dai ba ku commande, ba ku shiri. Boda an ta tsakanin Nijar da Benin, a ce ai commande ta biyo ta Benin, shi ko gwamnatin Benin shi bari shi zo dan shi na tsoron ku. Saboda Allah, wannan ma ni sai in ce rishin kama muna daraja ne jama'an Nijar. Ta yaya wannan zan ce ba ma mai hankali ba ya faɗin shi. Hausawa suka ce in wanda a tare da kai bai baka magana ta kirki, bai baka shawarar kirki, ka bi makiyin ka shi faɗa maka gaskiya. Dan wanga ba son Nijar ne ba, ba ma magana da ta kamata ta hito ne pat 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 kwata kwata ba ta kamata hito ba wani ya shi ta. Ko kun komandan kaya na yaƙi ga ƙasashen Turai. Wace Turai za ta baku? Kun kori Turai, kun ce kun kori Turai, kuna son 'yancin kanku. Ta yaya za ku yi kuma ku yi wata komandar za ta biya ta Turai? Zaman wasan ka ce wa gisi da hansi. Assalamu alaikum.
A taƙaice dai wannan shine kaɗan daga cikin cece kucen da ake yi game da batun da Salifu Modi ya fito yayi a gidan talabijin na ƙasa, banda live live da ake buɗa a saman shafukan sada zumunta da sauran rubuce-rubuce da 'yan ƙasa suke yi kan wannan magana, suna ganin cewa wannan magana ba daidai ba ce ba a ce wani shugaba ma ya fito ya faɗi wannan magana, yara ma ba za su ɗauke ta ba. Amma kafin nan bari mu ɗan dawo baya, shin wai wane ne Salifu Modi, kuma menene matsayin shi a cikin ƙasar mu ta Nijar, wace gudunmuwa ya ba ƙasar Nijar? Salifu Modi ɗan Nijar ne, an haife shi 12 ga watan Oktoba shekara ta 1962. Salifu Modi ya riƙe madafan iko daban-daban a cikin ƙasar Nijar, daga cikinsu har da shugaban hafsan sojoji na ƙasar Nijar gaba ɗaya. Ya riƙe muƙamin shugabancin hafsoshin ƙasar Nijar tun daga shekara ta 2020 daidai har zuwa 1 ga watan Yuni shekara ta 2023, inda aka sauke shi aka yi transfer ɗin shi a matsayin jakadan ƙasar Nijar zuwa ga ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Bayan juyin mulkin da aka yi a shekara ta 2023 a cikin ƙasar Nijar, an sake dawo da Salifu Modi a cikin madafan iko, inda aka bashi matsayi na ƙaramin ministan tsaro a cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan kaɗan daga cikin matakai-matakai wanda Salifu Modi ya kai. Sai kuma a zuwa gaba, a lokaci idan muka dawo baya, a lokacin yana shugaban hafsan sojoji na ƙasar Nijar kafin a yi juyin mulki a cikin ƙasa. Muna samun labarai da sauransu na abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci. Ƙasar Mali ita ce take riƙe da abin da ya shafi juyin mulki sojawa lokacin Assimi Goita, General Assimi Goita, tun bai zama general ba yake riƙe da wannan ƙasa, inda tsakanin Nijar da Mali ake zaman doya da manja. Don ko a wasu lokaci shugaban ƙasar mu na Nijar na wancan lokacin ya je a Majalisar Ɗinkin Duniya inda yake sukan waɗannan mutane, inda daga baya su ma suka zo 'yan Mali suka rama wannan suka. Modi ya yi ƙoƙarin zuwa a ƙasar Mali domin ya ga an samu sasanci a duk lokacin da Nijar ta koro 'yan ta'adda ko da sun shiga cikin ƙasar Mali, to Mali ta ba Nijar dama wasu 'yan kiluluwa kaɗan daga cikin kiluluwan cikin wannan ƙasa domin su bi waɗannan 'yan ta'addan su ga idan za su kama su ko su kaso shi. Kafin wannan lokaci da suka je a ƙasar Mali, kamar yadda muka samu labari cewa ƙasar Mali ta ba su dama har su shiga kilo 40 daga Nijar har zuwa Mali idan sun koro 'yan ta'adda. Ana ko a bisa wannan lokacin ne, domin lokacin da Salifu Modi ya je a Mali aka ko tura wasu manya-manyan 'yan ta'adda, tare daga cikin su ma akwai Faransawa. A wannan lokacin ya kamo waɗannan mutane, aka kawo su, aka miƙa su ga shugaban ƙasa. Bai hana ba bayan kwana 2 kuma aka saki waɗannan mutane. To ana nan na bayan wannan lokacin kuma aka ce an sauke shi daga matsayin shi, an ɗora shi a matsayin jakada na ƙasar Nijar, za a tura shi a haɗaɗɗiyar daular Larabawa domin ya je ya aikin jakadanci wanda ba shine aikin shi ba. Babban abin tambaya a nan shine, shin wai Salifu Modi wannan bayanin da ya fito yayi wa 'yan ƙasa, wani manufa ce a gare shi ga 'yan ƙasa game da wannan bayanin da ya fito, kuma menene amfanin wannan bayanin? Mutane da dama 'yan ƙasar Nijar sun fassara wannan abubuwan kashi biyu kamar haka. Na farko, wasu suna ganin cewa ya fito na yayi wannan bayanin domin ya ƙara sa adawa tsakanin Nijar da kuma ƙasar Benin. Wasu na ganin cewa a'a, ya fito ne domin ya faɗi gaskiya abin da yake faruwa. Amma mutane da dama dai sun nuna cewa idan dai lokacin da aka yi juyin mulki ne ƙasar Nijar ta je ta sayi makamai a ƙasar waje ta ce ta shigo da su ta Benin, wanda ke Nijar kin san cewa tsakaninki da Benin ana zaman doya ne da manja, abinci ma da magani an hana ku shigo da shi, ta yaya za ku je ku so makamai ku ce za ku biyowa da su a cikin Benin, ku ce za ku wucewa? Wannan ba ƙaramin ganganci ne ba. Idan muka zo muka yi nazari cewa Ko da a lokacin Muhammadu Isu ne, ba ma Bazoum ba da aka yi ma juyin mulki dan bara ba ma, ko da a ce lokacin Muhammadu Isu ne ma, a duk wannan lokaci da Muhammadu Isu ya sayi makamai, in dai ba su yi saurin zuwa ba har Bazoum ya zo, har kuma aka yi mai juyin mulki Cani ya zo, to waɗannan kaya waɗanda suke da hurumin su ci nasu ne, su ne hukumomi na ƙasar Nijar, ba wai tsohon shugaban ƙasa ba. Kenan da an fito a gidan talabijin ba za a cewa wai kayan da wane sai ba, sai dai a ce kayan mu, saboda muna aka soma waɗannan kaya. Kenan kowane ne yake bisa tabul zai iya cewa kayan su, ba zai cewa kayan da wane sai ba. To abubuwan dai ga sanan, ku ya kuke ganin cewa wannan abun kaya ne waɗanda tun daga waccan tsohon gwamnati aka so sun biyo ne ta farkin Benin, Benin ta riƙe, ko kuma a'a sun dai ganganci ne suka so waɗannan kaya? Menene ra'ayinku game da waɗannan abubuwa? Amma kan mu yarda mu yi cece ku ce wanda zai zo ya raba kawunan mu, mu 'yan Nijar. Akwai bayanai da dama, insha Allah ta'ala za mu zo muku da su. Vive le Niger.
A nan Afirka babu wata ƙasa yanzu cikin Afirka wadda ta tara makamai irin wanda ƙasar Mali ta tara su. Ina Mali ta so wannan makamai? Daga ƙasar Rasha ta so wannan makamai. Ina Mali ta port Cote d'Ivoire? Kowa sani ta Mali ce, 'yan Mali su adda port ta Cote d'Ivoire. Amma da yake akwai takon saƙa tsakanin Mali da Cote d'Ivoire.
Shakwat, ban yanke maka ba magana ka Shakwat. Da daga Senegal ne suke sa kayan su Mali. Amma yanzu suka daina suka koma port ɗin Abidjan na Cote d'Ivoire. Da daga Senegal ne. Yanzu haka aikin da muke yi Cote d'Ivoire muke tura su, amma da da fari kahin a yi wannan abubuwan da suka faru daga Senegal ne, saboda Senegal ta yi musu kusa. Kun gane? Ta yi kusa da Bamako. Amma da aka yi juyin mulkin wannan abubuwan da aka yi aka koma port ɗin Abidjan. Ci gaba da maganar ku.
Eh, masha Allah. Cikin port ɗin Abidjan shi ma da aka samu lokacin da aka kame sojoji wannan na Cote d'Ivoire, sai kuma Mali ta koma iza kayanta ƙasa Guinea Conakry. Ƙasar Burkina ta kama kamai bila adadin, wanda wannan juyin mulki da aka yi na Kapitan Ibrahim Traore, kowa ya gani ƙasar Benin tana da kusa, port ɗin Benin tana da kusa zuwa ƙasar Burkina. Amma duka kayan da take kawowa, waɗansu tana kasu ta ƙasar Togo, waɗansu tana kasu ta ƙasar Ghana. Haka take kawo kayanta na yaƙi. Kenan a bar ce ma mutane wai an ka kayan yaƙi wai ƙasar Benin ta hana su shigo ƙasar Nijar. Yau lokacin da aka liƙe muna iyaka, Benin ta hito ƙarara ta nuna ita a yaƙi ƙasar Nijar. Lokacin da sai dai ta ce a buɗe iyaka, ai mu sojojinmu suka hana a buɗe iyaka. Saboda mi? Saboda lallan tsaro. To ku da kuka hana a buɗe iyakar ƙasar, kuma har ku kama kamai ku aje wannan ƙasa, saboda Allah, magana ce wadda hankali bai ɗaukar ta. Yawanci mu 'yan Nijar muna da wani abubuwan da muke yi wanda muke kada kanmu da kanmu. Idan muna so wanda a saman mulki, sai mu nuna duk abin da yi gaskiya ce. Ina ga mutanen da a wurin ga kila ni ba su san ni na yi zama groupe guda. Lokacin da muka yi zama groupe guda, wallahi na zauna groupe guda tare da Bazoum, shi yana cikin groupe inda nake ciki. Na zamna groupe guda wanda Lawa Uhummudu, tsohon premier minister, yana cikin wannan groupe. Na zamna groupe guda wanda Abba Isufu, ɗan ɗan Muhammadu Isu, yana cikin groupe guda. Na zamna groupe guda wanda Ibrahim Yakuba yana cikin wannan groupe. Wallahi a haka nake hitowa in gai gaskiya, wanda akwai wanda a wurin ga iya tako zai ga muku wannan magana. Lokacin Muhammadu Isu na mulki, idan aka yi abun da bai dace ba, nike hito in yi magana. A kire ni inbox a ce min wane magana da ake ka jaye ta, in nuna ban jayewa. Ba yau ne ni nake haka nan ba, ni ƙasa ta ce nike so, duk yanda nike son mutum, to na kwammace in gai gaskiya akan mutum. Wannan shine, idan mutum za ka ƙalubalanta ta da cewa wane maganar da ka yi kaza kaza, ka yi wani abubuwan da bai dace ba, wannan ra'ayinka ne ga irin yanda kake, sunanka daban, sunana daban. Yau gwagwarmayar gada nike yi, ba wani mutum guda wanda zai hitowa duniya ya ce min Abdul ni ne nike ba kuɗi kake wannan gwagwarmaya. Ba mai hitowa ya ce Abdul ni ne nissa ka gwagwarmaya tan dole ka bi abin da nike so. Kaina nissa, saboda mi? Saboda tahiyar rayuwata, saboda wahalar da muke sha a cikin ƙasar Nijar. Wannan wahala ita koro mu daga ƙasar Nijar, muka tahi Libya, muka tahi Algeria, muke hawa ruwa muna mutuwa cikin ruwa, muke tahiya ƙasashe daban-daban. Duk inda ka zo sai kaga ɗan Nijar, saboda wahala. Hitar da muke yi hita ce ta musamman Samu abin da za mu ci, mu ci da kanmu, mu ci da iyalinmu. Dan ka in mun ka ga abubuwan da CNSP muna son ta ne saboda ta taho ta gyara ƙasar Nijar. Alors que duk wanda ya taho ya gyara ƙasar Nijar, idan ya yi kuskure kuma za mu hito mu ce wanga wuri an yi kuskure, Salifou Mody sun yi kuskure bisa ga maganar su. Sannan kuma ya kamata idan za a sa wani minister shi zaka ce magana, to a tara manema labaru wanda zai haɗa kowa da kowa, ya ɗauko 'yan société civile, ya ɗauko 'yan adawa, ya ɗauko waɗanda suke 'yan majorité bisa ga iko, a yi magana, a ba da tambaya don mi an kai wanga abu, mina nasa an kai wanga abu. Wagga magana Salifou Mody ya yi da bisa ga taron manema labaru ne aka yi, wallahi za a yi mai tambaya menene ya sa yi wagga magana. Kakana an kai zai fassare mutane ga abubuwan da aka yi, amma har yanzu cikin duhu ne wannan magana take. Bismillah, wani sai ya abun nan, ban san wane ne gaba ba, Muhammad ne ko Ismail?
Cikin kanmu, ta ne za a yi mutum miliyan 27, cikin miliyan 27 na waɗanda a saman kujera ba su ma kai su 500 ba, a ce wai waɗannan mutanen an sabke su, babu waɗanda za su hau matsayinsu su tafiyar da Nijar gaba. Wannan jahilci ne, jahilci ne, jahilci ne, sai mun hidda shi 'yan Nijar cikin kanmu. Dole dole muna so ba mu so sai mun hidda shi cikin kanmu. Bai yiwuwa inda sun ka bincike ku fiye da shekara 20 ba su kawo wani ci gaba a cikin ƙasa ba, ba su kawo wani canji a cikin ƙasa ba, a ce waɗannan mutanen wai ba a iya sabke su a canza a kawo waɗanda sun ka su sanin ya kamata, waɗanda sun ka su tunanin duniya, waɗanda za su kama ƙasa canja, ce a waɗannan mutanen su ba a iya taɓa su. Ba a iya taɓa su, misa ba a iya taɓa su. To wannan shine matsalar mu Nijar, milkin gado ake muna, milkin gado ake muna. Waɗannan mutanen saura daga cikin su tun lokacin Seyni Kountché yana raye suke da milki, suke tafiya tare da shi. Har yanzu kuma su ne aka kame da Nijar, kuma har yanzu ne ake dibin su kama Nijar ci gaba. Yau in mun san ciwon kanmu ƴan Nijar, waɗanda tun lokacin Seyni Kountché ba su kama Nijar ci gaba ba, yanzu ne kuke dibin su kama Nijar ci gaba? Yanzu ne kuke dibin su kama Nijar ci gaba? Ta yaya su kama Nijar ci gaba? Ba su iya kama Nijar ci gaba. To wannan minahicin da zaluncin sai mun hidda haƙƙin Nijar. Mu sa akan mu ta tun da Nijar sabuwa ake so a yi. To duk mutumin da ya yi shekara 10 kan kujerar mulki, zauwa CNSP su hidda shi, ko ɗan uban waye ku kore shi. Ko ɗan uban waye ku sauke saman kujera, tunda yanzu mulki ne ake na soja, mulki ne ake ba na siyasa ba. Duk ƴan siyasan nan ku kore su, ku ɗauko waɗanda ba sa siyasa. Ai a Nijar akwai waɗanda ba sa siyasa. Amma sai ka ji an ce a'a, a Nijar an kori ƴan siyasa, babu waɗanda adda ilimin da za su hawa kujera su yi ma Nijar aiki, babu waye, babu waye. To wannan wurin shine muke nan da zaluntar kanmu. Ɗan siyasa fa bai kama sojawan ga ci gaba. Duk wanda kun ƙasar ɗan siyasa ne, ko da conseiller ne, wallahi wallahi bai son wanga mulkin na sojawa ya ci riba. Saboda in mulkin sojawan ya ci riba, za a ce ƙasar Nijar siyasa ba ta da amfani, siyasa ba ta da rana. Su kuma ƴan siyasar ba su so ƙasar Nijar mu fahimta da cewa mulkin siyasa mai da ƙasa baya ne, mulkin sojawa shi ne zai kawo nasara. Kenan duk yanda za su yi waɗanga sojawa gadar zare su faɗa cikin wannan gadar, su rasa samun ci gaba, su rasa ɓartaka wani abu, to shi ne waɗannan ƴan siyasa kenan ga kuma ƴan siyasa suna tafiya tare da CNSP. Mu faɗa ma juna gaskiya. Yau waɗannan ƴan siyasa inda ƴan CNSP su kore su, su ɗauko sojawa waɗanda za su maye gurbin su, ɗauko saura ƴan farar fulla waɗanda za su maye gurbin su. Ba mu ƴan farar fulla masu ilimi ne a Nijar. Amma kullum sai ka ji matsalar Nijar wai an ce a'a, in an kori ƴan siyasan nan babu wani wanda zai hau kujerarsu, babu masu ilimi, babu masu wa. Mu miliyan 27 zuwa 28 yanzu, a ce duk cikin miliyan 28 ɗin nan, mutum 500 kin nan su ɗaya ne adda ilimi a Nijar, su ɗaya ne adda hankali a Nijar, su ɗaya ne suka san ya kamata, su ɗaya ne suka yi karatu a Nijar. To wannan minahucin dole sai mun hidda a Nijar, mu ja mu CNSP kunne cewa duk wanda ya yi shekara 10 zuwa sama saman kujerar mulkin Nijar bai ɓarta kama Nijar komai ba. Kama kan maire, kama kan conseiller, kama kan député, kama kan ko ɗan uban waye shi, a sabke shi a ce kai ka yi shekara 10 kan kujera, babu canjin da ka kama ƙasa, sabke ka za mu ɗauko wani ɗan shekara, kai yau ko ɗan shekara 20 ne, in an san ya san ya kamata, ya san ciwon kanshi, ya san ciwon ƙasar Nijar, a bashi ragaman mulki ya jata. Ko ɗan shekara 20 ne. Amma sai ka ji ana ta wai tsofaffi su ne suka san ciwon ƙasa, su ne za su iya gyara ƙasa. To waɗannan tsofaffin mentalitan da gare su ba irin na yara ne. Yara mu mun ga duniya, mun ga ci gaban da aka samu a duniya. Su tsofaffin kullum rayuwarsu ya za a yi fura, ya za a yi tuwo, ya za a yi waye, ya za a yi waye. Su ba wai tunanin cewa ya za a yi gine-gine masu kyawu ba, ya za a yi hanyoyi masu kyawu ba, ya za a yi noma a haɓaka shi, ya za a yi kiwo a yi na zamani ba. Su kullum tunanin su ya ne za a yi gargajiya, ya ne za a yi abin da kakin nan sun kai, ya ne za a yi rayuwar da da sauransu. Kuma alhalin duniya ta yi nisa yanzu, ta yi nisa. Mu Nijar kullum muna baya. Yau rayuwar da muke yi a Nijar, wallahi rayuwa ce wadda muke yi tun 1800 ne muke rayuwa har yanzu a Nijar.
Har yanzu akwai ƙauyukan da ruwan sha ba su da. Har yanzu akwai ƙauyukan da rijiya waga ta zamani ta gargajiya ba su da. Har yanzu akwai ƙauyukan da noma wanga da hawi da hannuwa suke noma yanda ka san ana noma a da. Har yanzu akwai abubuwan da ake yi a Nijar. Alhalin duniya yanzu waɗannan yayin an bar shi. Yau in ka shiga Algeria sai ka rantse da Allah ta rayuwar da ake yi duniya, sai ka ga cewa Nijar mu har yanzu muna lokacin da an ka ga Turawa suka mulke mu. Yau in ka shigo Tunisia, rayuwar da suke yi sai ka rantse Allah ta Nijar wallahi ba mu san ciwon kanmu ba. In ka shiga su Libya ga, in ka shiga su Algeria, musamman uwa uba ma ka tsallako ka shigo Europe, ka shiga Italy ko ka zo France ko ka je Belgium ko ka je ina, sai ka ce kai mu a Niger anya wai garin mu wai garin mutane ne ba garin aljannu ne ba. Ni na rantse Allah har yanzu in tura Niger ta dake Niger wallahi ba garin mutane ne ba, garin aljannu ne, saboda ci bayan da ke gare mu. Gidaje in ka iske gidaje kamar inda kake ganin kamar gidaje ne na tururuwa ko na kuɗahi ko na majijiya, irin waɗannan gidajen ke gare mu. Gidaje ba mu da gidajen kirki, ba mu da hanyoyin kirki, ba mu da ruwa na kirki, ba mu da wuta na kirki, komai ba mu da. Har yanzu kuma wai a ce wai har yanzu wai akwai masu ilimi a Niger. Ina masu ilimin suke? Amfanin ne suka amfana ma Niger masu ilimin Niger? Ci gaban mi suka kama Niger masu ilimin Niger? Ina ci gaban da aka samu? Ku faɗa mana kamfanukan da gare mu Niger. Kullum sai ana mana kuwa cewa Niger muna da arziki, mu ne mun kai kowa arziki a duniya, amma kuma mun kowa zama baya a duniya. Ba ku so kuma a hito a gai. Ta ne ba za mu gayi ba? Dole sai mun gayi. Dole sai mun gayi. A Niger ba mu da masu ilimi ne, ko kuma masu ilimin ba a so a ba su dama ne saboda su ciyar da Niger gaba? Mu da kanmu ne muke ma kanmu keta. Mu da kanmu ne muke ma kanmu munafici. Mu da kanmu ne muke yaudarar kanmu. Kullum sai kaga an ce a'a, su waɗannan tsofaffin ba a sauya su, an sauya su wa zai riƙe Niger? Wa zai riƙe Niger? Babu matasa da suka yi karatu ne? Ina amfanin karatun da ake yi a Niger kenan? Bai da amfani in dai ba a sauyi. Missa ake karatu? Saboda in mutum ka riƙe makami baka ɓarta kama ƙasa ka komai ba, sai a canza ka kawo wani wurinka. To Niger ba a canzawa. Ku faɗa mana juyin mulkin gan CNSP sun kai, ku faɗa mana mutanen da CNSP suka canza suka kawo mutanen da ba a san su ba a cikin Niger, ku faɗa mana su. Ku faɗa mana masu ba CNSP shawara su waye. Amma kullum har yanzu ƙasa ta tsaya wuri guda, babu masu ba da shawarar kirki, babu masu yanke hukuncin kirki. Yau justice kin Niger da muke kuka da shekara da shekaru, ku faɗa mana shekara 15 kin ga waye aka kame da justice kin? An sarke su ko ba a sarke su ba? Sun ka canji a Niger ko ba su ka canji a Niger ba? Kullum ƙasa duk shekara ƙasa ana zaunawa na duk shekara a zauna a cikin ƙasa a lissafa a gani wani abu ne an samu canji, wani abu ne ba a samu canji ba. Abin da an samu canji a ciki, wannan mutumin sai a jinjina mai a bar shi ya ci gaba da aiki. Inda ba a samu canji ba kuma, wannan mutumin sai a sabke shi, a nuna ta bai iya aikin shi ba, a kawo wanda iya aikin shi a ba. Amma a Niger ba a wannan lissafin. A Niger ba a wannan binciken. Kamata ya ce duk ƙasa kowanne an ka ba aiki, kama kan minister, kama kan ɗan majalisa, kama kan conseiller, duk shekara sai an bincika a ga ci gaban da ya kama ƙasa. In bai kama ƙasa ci gaba ba, sai a sauke shi a ɗauko wani aza. Amma Niger sai iske mutum ya yi shekara 10, shekara 20 yana matsayin shi kuma bai ka ci gaba ba, kuma ba a sauke shi ba, kuma ba a sha mai kunne ba. Ta ya za a yi mu ci gaba a haka? Ba za mu taɓa ci gaba ba a haka in dai wannan minahacin za mu sa a rayuwarmu, wallahi ba za mu ci gaba ba.
Kenan kana yi kana dawowa cikin
maganarka. Sabo a cikin ƙasa, dole sai an sa ba sani ba sabo a cikin ƙasa. Duk wanda ya taka dokar ƙasa, ko ɗan uban waye, a gurfanar da shi gaban kotu a yanke mai hukunci daidai da kowa. To yau Niger fara a miƙe connaissance ya yawa. Sai ka ji an ce in mutum ya yi laifi sai a ce a je a binciko ɗan waye. In an san uban nan sai a ce a'a, wani a yi mai rangwame, wani a yafe mai. To in dai har za a ce ana yi ma waɗanda sun kai ɓanna a cikin ƙasa yafiya, wallahi babu inda za mu tafiya a Niger. Kenan ko ni ne na hau kujera sai in yi ɓanna in ce yafe min za a yi. In ce yafe min za a yi, dole ne kenan sai an fidda wannan sanin kin da sabotin, duk wanda ya laifi a hukunta shi. Yau ko ni laifi na da hukunta ni, ko ubana ya laifi na da ina da wani mukami in hukunta shi, inda ina damar zan hukunta shi. Amma Niger ba a haka. In akwai mai ciwo, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Tambaya ce nike ma chef d'état major Salifu Modi. Ya ce bisa télé sun yi commande engin wajen hiya da 100 an tare su bisa port kin Cotonou, Benin. Tambaya nike yi, masu ba shi shawara, masu yi mishi magana da ake cema conseiller, masoyin shi ne ko maƙiyan shi ne? Masu son Nijar ne ko masu son su jefa Nijar cikin rijiya ne? Haba, haba. Kowanne bai da hankali ya san dai ba ku commande, ba ku shiri. Boda an rufe ta tsakanin Nijar da Benin, a ce ai commande ta biyo ta Benin. Shi ko gwamnatin Benin shi bari shi zo don shi na tsoron ku. Sabida Allah. Wannan ma ni sai in ce rishin kama muna daraja ne jama'an Nijar.
Yaya wanga zan ce ba ma mai hankali ba ya faɗin shi. Hausawa suka ce in wanda a tare da kai bai baka magana ta kirki, bai baka shawarar kirki, ka biya maƙiyin ka shi faɗa maka gaskiya. Dan wanga ba son Nijar ne ba, ba ma magana da ya kamata ta hito ne pat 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 kwata kwata ba ta kamata hito ba wani ya ji ta. Ko kun komandan kaya na yaƙi ga ƙasashen Turai. Wacce Turai za ta ba ku? Kun kori Turai, kun ce kun kori Turai, kuna son 'yancin kanku. Ta yaya za ku yi kuma ku yi wata komandar za ta biya ta Turai? Zabarmawa sun kace wa gisi ga hansi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.